وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna taya al'ummar musulmi murnar shigowar wannan wata na Ramadan, wata mai alfarma, watan da Allah yake yanta bayi kuma yake saukar da rahama ga bayin shi. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mana azumi domin ya zama hanya ce da zai tarbiyyantar da mutane nafsiyan, wato abubuwan da mutum kila yake so sai ya zama da cewa an mashi kaidi, an ce ba zai yi su ba, da kuma samar da wasu ibadu ko shar'anta wasu ibadu a cikin wannan wata ɗin na mustahabbi domin mutum ya zama ya saba, na daga sallolin dare da azkar da makamantansu. Saboda haka azumi hanya ce da mutum zai tarbiyyantar da nafs ɗin shi. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mana azumi domin ya gwada tsarkin zuciya da kuma taƙawa na mutane, ta yadda idan mutum yana da tsarkin zuciya din da taƙawa, to ba zai je ya ci abinci a waje kuma ya zo ya ce yana azumi ba. Kuma da zai je ya hakan ma ba wanda zai gane. To amma sai ya zama Allah Subhanahu wa Ta'ala yana gwada mutane domin sanin tsarkin zuciya ko kuma bayyanar da wannan tsarkin zuciya din wato a gare su da kuma sauran mutane. Sannan abu na uku, azumi ya zama wato ainihin jarabawa ce, ko an sanya shi ya zama domin kamewa ne daga gariza, wato sha'awa ta mutum. Zai zama akwai abubuwa ɗin da mutum yake so, to amma sai ya zama da cewa an mashi iyaka da su, wanda kila da ba a wannan watan ba za su zama halas, musamman abin da ya shafi ciki da farci. Saboda haka idan mutum ya cinye waɗannan jarabawoyi ɗin, ya samu tarbiyya ta nafs, ya kuma samu wato ainihin tsarkin zuciya da takawa, sannan kuma ya samu kamewa daga sha'awan shi na ciki da farji a irin waɗannan lokuta ɗin, a irin waɗannan kwanaki, to abin da zai faru shine zai samu wato ɗaukaka na ruhi, sannan kuma zai samu tabbatacciyar soyayya daga Allah Subhanahu wa Ta'ala sakamakon yin biyayya da kuma kwatanta abin da Allah yake da buƙata, wanda kuma zai sami yarda Allah a waɗannan abubuwa ɗin. Waɗannan abubuwa ɗin na tsarkin ruhi da kuma wato soyayya da yardan Allah za su kai shi ya zuwa ga samun aljanna. Azumi dai, kamar yadda muka sani, wato abu ne wanda yake muhimmi a cikin shari'ar musulunci. Ana cewa ma shine abu na biyu bayan sallah, wato idan aka cire sallah sai azumi. Sannan azumi wajibi ne wanda yake bayyananne, wanda a tsakankanin dukkanin musulmai kowa ya san azumi cewa wajibi ne, kuma wani abu ne da Allah ya wajabta a cikin littafin shi. Har ma waɗanda ba musulmai ba suna da masaniya da cewa musulmai suna yin azumi a irin wannan wata ɗin. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wajabta wannan azumin ne a cikin wannan wata na Ramadan, ba a wani shi ba. Dangane da hukunce-hukuncen azumi, sharuɗan shi da kuma ƙa'idojin shi, wani abu ne da yake rubuce a cikin littattafai kamar na rasa'il al'amaliya, to littattafai na ayyuka da ake rubuta domin mukallafi daga maraji'ai, da ma sauran wasu littattafai din da za a iya samun wannan cikakkun bayanai din, domin ya zama mutum ya yi azumi din yadda Allah ya buƙata domin samun wannan matsayi din. Dangane da ladan azumi kuwa, ya zo a cikin ruwaya a hadisul qudsi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, wato kowane kyakkyawa na aiki kenan da mutum ya aikata, akwai kwatankwacin irin wannan guda 10, kuma har ya zuwa ninki 700. Wannan ma'ana ɗin kuma za mu iya samun ta a tsakankanin wasu ayoyi idan muka koma ya zuwa ga cikin Alkur'ani. Allah ya ce, to sai dai banda azumi, domin azumi nawa ne kuma ni ne nake ba da ladan shi. Ya zo a cikin Sunan Nisa'i, wannan ruwaya ɗin kenan, mujalladi na 4, shafi na 159. Sannan an samu daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa dangane da faɗin Allah maɗaukaki, wasta'inu bis sabri was sala, wato ku nemi taimako da haƙuri da kuma sallah. Sai ce abin da ake nufi da haƙuri a nan shine azumi, domin a cikin azumi akwai haƙuri na kamewa daga abubuwa da yawa wanda mutum yana son ya aikata, ko ƙila halas ne ya aikata a wasu lokuta ɗin, to amma sai ya zama ya yi haƙuri ɗin.
To idan wannan magana din, wato ainihin ko ruwaya din, ta tabbata daga Imam Sadiq, to idan muka koma kuma za mu gani a cikin wata aya din Allah yana cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wato lallai Allah yana cika ma masu haƙuri ladansu ba tare da ƙididdigewa ko lissafewa ba. Wato ma'ana waɗanda suka yi haƙuri suna da wannan lada ɗin. To idan ya zama abin da ake nufi a waccan aya ɗin na wasta'inu bis sabri shine ana nufin azumi, to ana nufin da masu haƙuri a nan shine wato masu yin azumi kenan. Wato masu yin azumi suna da lada wacce take ba mai iyaka ba. Wannan kuma ya dace da abin da muka ambata a cikin waccan ruwaya din daga manzo a na hadisul qudsi cewa azumi nawa ne kuma ni ne nake ba da lada, ma'ana babu wata lada iyakantatta da aka wato ainihin ambata dangane da azumi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin bayan shi waɗanda yake 'yantarwa a wannan wata ɗin, ya kuma yi mana gafara da rahama da haƙƙin Muhammadin wa alihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عملي وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان.